Wato jama'a, mutane da yawa ne suke cewa ƙasar Amerika ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a cibiyoyin nukiliyanta. Abin da ya sa mutane ba su gane ba shine, ina ganin ba a kwana biyu uku sai na ce muku ƙasar Amerika ta taso da jiragenta B-20, ana ɓarar da su. Ana ɓarar da su suna komawa. Ƙasar Amerika a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta bari wannan harin ya shige ta ne domin ta ƙara samun hujja da take so ta samu. Kuma ta bari wannan harin ya shige ta ne domin ƙawayenta sun amince da cewa ta bari ƙasar Amerika ta kai mata hari. Idan na ce ƙawayenta, ina nufin Rasha, China, Koriya ta Arewa da sauran ƙasashen da suke goyon bayanta. Wai ku jama'a, kuna tunanin cewa hare-haren da ake kai wa Jamhuriyar Musulunci tana bugewa, kuna tunanin cewa ƙasar Yahudu ce? Ƙasar Yahudu take kaiwa? Ƙasar Amerika ce take kaiwa. Tun da aka fara yaƙin nan sama da kwana 9 yau. Sama da kwana 9 yau, wallahi babu daren da ƙasar Amerika ba ta kai mata hari, amma aka fake da ƙasar Yahudu. Kuma sannan ƙasar American, harin da ƙasar American ta kai wa Jamhuriyar Musulunci a cibiyoyin nukiliyanta, wallahi da ta samu nasarar lalata wannan gurin, wallahi ko da wuta bata tashi ba, iya rihar ko kuma ce iya hayakin ko kuma ce iya gubar da za ta fito a cibiyoyin nukiliya na Jamhuriyar Musulunci, wallahi sai ko mutum ɗaya ba zai tsira Jamhuriyar Musulunci ba, ko mutum ɗaya ba zai tsira ba. Saboda haka wannan wai kar ku yi tunanin cewa nasara ce ko kuma wata baiwa ce ko kuma wani mazantaka ne da ƙasar American ta yi. Ta kai hari, ina hoton harin? Ta kai hari, wa aka kashe a harin? Ta kai hari, me aka lalata a harin? Jamhuriyar Musulunci tun da aka fara wannan yaƙin, duk wani guri da ta tabbatar da cewa an san da shi a duniyar nan, ta canja makamanta a wannan gurin, ta cire shi a wannan gurin. Duk wani guri da kusan cewa yau duniya ta san da shi cewa nan wajen kera kaza ne, nan wajen kera kai daidai da wajen kera bullet da bindigu, in dai duniya ta san da shi a Jamhuriyar Musulunci ta canja mai. Kar ku manta ba, Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce kusan guda uku wacce take naɗe da ita, wanda har yanzu ƙasa ɗaya ce aka sani a duniya, ita ce wadda take doron duniyar nan. Jamhuriyar Musulunci fa tana da birnin ƙarƙashin ƙasa. A yanzu haka idan ta ce tana buƙatar ta cire mutanen ƙasar ta gabaki ɗaya ta maida su birnin ƙarƙashin ƙasa, yanda ba yanda za a yi wani bom ya shiga wannan gurin, wallahi Jamhuriyar Musulunci tana da wannan gurin. Tana da wannan gurin a birnin ƙarƙashin ƙasa. Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce wacce a matakin duniyar nan ta je ƙarƙashin ruwan Maliya, ƙarƙashin ruwan Hormuz, ta je ta buga base na yaƙi, na ƙera jiragen yaƙi, na ƙera makamai, na ƙera duk wasu abubuwa da kuke tunanin tana da shi a ƙarƙashin ruwa, kuma a ƙarƙashin ruwan ma kuma a ƙarƙashin ƙasa. Duk duniya babu wannan harin. To dama ce da kuma neman hujja yanda idan ta tashi kai hari, za ta kai hari ne akan bisa tsarin gaskiya, ba wai ta tsakala ko an tsakale ta ba. Ba wai ta tsakala ba, sai dai a tsakale ta. To shine ta yi amfani da shi yau. Amma duk tsawon kwanakin nan da za mu zo mu dinga ce muku jirage sun taso daga American, jiragen yaƙin American an bugo da su, kuna tunanin cewa ba ƙasar American ɗin ce take kaiwa ba ne? Wannan dama ce. Wallahi Jamhuriyar Musulunci da bata yi niyyar barin wannan harin ya shige ta ba, wallahi babu wani hari da zai shige ta. To ta yi niyya ne domin ƙasar American ɗin ta shigo, kuma ita ɗin ma a yi da ita. Yanzu tun da aka fara harin, ku je ku duba ƙasar Yahudu. Yanzu ana magana cewa Fatatu da Fatatiri sun fara aiki, da Haibar sun fara aiki a yanzu haka, da Falastin sun fara aiki a yanzu haka, da Qasim Suleimani sun fara aiki a yanzu haka, da Hassan Nasrullah sun fara aiki a ƙarshe. Wannan duk sunan makamai ne wanda babu wanda ya san hatsabibansu, ko hatsabibancin su. Ku je ku duba ƙasar Yahudu ku gani yanzu wani irin ɓanna aka yi mata. Ɓannar da aka yi mata daga jiya zuwa dare zuwa yanzu, wallahi ba a taɓa yi mata irinsa ba. Kuma muna tabbatar muku da cewa Jamhuriyar Musulunci ko za ta shiga wannan faɗan ta koma Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya, base base ɗin ƙasar America, ko kuma ta koma American ɗin ga baki ɗaya, wallahi sai babu wata mamora a ƙasar Yahudu. Sai ta shafa duk wani abin da yake ƙasar Yahudu sannan ta koma. Mu dai abin addu'ar mu shine a nan, Ubangiji dai Allah ya ɗaukaka musuluncin ya kaskantar da kafirci. Amma fa yanzu duk wanda yake doron duniyar nan, musamman waɗanda suke Gabas Tsakiya, su ammala hisabinsu. Yaƙin duniya na uku ya bullo a Gabas ta Tsakiya. Mu da muke Gabas Tsakiya ya kamata mu ammala hisabinmu, musamman waɗanda suke zaune a nan. Addu'a ce kamata a yaƙi kan an riga an shige shi, yanzu kuma tsadar rayuwa da tashin hankali da abubuwa kuma sai abin da ya ci gaba. Amma mun tabbatar da cewa mu muke da nasara a wannan abin. Mun tabbatar da cewa kuma duk wani cike bakin American da za ku ji kuna yau kwana nawa, nawa ta turo aka buge, nawa ta turo aka tarwatsa, babu daren da ba sa turowa. Dama ce da Jamhuriyar Musulunci ta bari aka kai mata hari kamar yadda ta bari a baya. Dama ce, kuma dama ta riga ta shigo. Yanzu tana da lasisin. A yanzu magana ta yi muku, ta rufe ruwan Hormuz gabaki ɗaya.
Ruwan Hormuz ga baki ɗaya ta rufe wannan taki ɗin, babu yanda za a yi mai ya wuce ko wani abubuwan rayuwa su wuce. Bata ma fara kai harin ba, an fara shiga tsadar rayuwa a duniya. Saboda haka dama ce ta riga ta zo, ƙasar American ƙarshen ta ya zo, ƙasar American ga Isra'ila ƙarshen ta ya zo, ƙasashen da suke goya wa American namu na Afirka da kuma musulmai su ma ƙarshen su ya zo. Saboda haka ciwo ne zai shafi kowa, amma kuma za a zo a warke. Amma magana cewa an samu nasara, su kawo hoton wa a kashe. Kar ku manta nan na kawo muku harin cewa dalilin da yasa jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari Dimona ba, inda nukiliyan ƙasar Yahudu yake, ga dalili, ga dalili, ga dalili, su kuma sai kai hari. Yau da a ce wannan makamin nukiliyan da wannan cibiyoyi suna nan da wannan guba suna nan, wa yake magana ƙasar Yahudu a yau? Saboda haka dama ce da neman cikakken lasisi na shigar American, kuma American an riga an jawo ta, kuma ƙarshen ta ya riga ya zo, kuma ku jira ku ga abin da zai faru a cikin 'yan kwanakin nan. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amma fa lokaci ya riga yayi.